Zuwan jiran ki nake zuwa ke gida. Na samu labarin duk abubuwan da kika yi. An labari ya san mun. Fi sabilillahi da su baki kyauta abin da kike yi. Dan Allah ya baki, Allah ya azurta ki da gidan gida. Wulakatan adam a rayuwa ba daidai ba ne. Ki san wannan. Duk abin da kika yi, rashin mutuncin da kika nuna a cikin wannan gida naki da kika sai an haya a ciki, ba fa daidai kika yi ba wallahi. Kuma kina zubar mu darajar mu, kina zama da mutuncin mu.
Kai fa kowa ka fi kowa ba sanin halina na kirki fa. Yaya, ka dinga adalci a maganarka. Yawwa. In an faɗi laifina kuma a faɗi kirki na, haka ya kamata a yi.
To ai sanin halin naki ne isa aka na yadda da magana aka zo aka gaya mu. Da haka ne ina baki shawara ki gyara halinki. A rayuwa wallahi tallahi arziki Allah ne yake azurta kowa da gan shi. Wanda kika sa haya kike nan kina ganin cewa ba za su mallaka ba ta rana za su iya mallaka.
Au shikenan kuma sai in zama bantal batete. Shikenan ga gidan haya nan na yi, sai in bar kowa ya cin kashin da iga dama a ciki. To guri babu in ji bature ya ce babu kwantarar ba, kawai shikenan ni sai in bar sakakakaka kamar shanun dawa.
To sani baturiya. Ke ma kin zama baturiya. To ba haka nake nufi ba ne. Ni abin da nake nufi ina so ki gane ki magana ta ki ji magana ta da kyau ki ji tsoron Allah. Allah da i baki bai shawara da ke ba ya baki, bai shawara da wani naki ba ya baki. Da haka ne ki sani cewar ina gaya miki maganar ne ki san cewar ita rayuwa dan adam ina da daraja wurin Allah. Wallahi ina da daraja wurin Allah. Da haka ne da i baki ba ya ce ki wani katan adam ba ne dan ya ina haya cikin gidanki ba. Saboda ki san wannan.
To shikenan yaya na.
Yawa ki kula ta rayuwa hankali ki tafiya da su kin ji ko?
Gaskiya ne.
Ki tafi a hankali.
Allah ya ƙara arziki, jiki na yayi sanyi kuma wallahi na ji kayi haka. Allah ya ƙara arziki. Dan duk abin da aka ka Allah aka ka Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk hasarar mutum, duk kufulin mutum, duk zuciyar mutum sai kuma dole ya ƙasa.
To Allah ya miki albarka.
Na gode. Na ɗau shawara kuma insha Allah, amin yaya.
Allah ya miki albarka. Allah ya riƙa miki.
Gidan da ba asiri
Amin yaya.
Ma kula da kyau.
ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba.
Ke?
Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na
Wai ke Hadiza, wannan wani irin abu ne haka? Wannan wace irin hamma ce haka?
Yunwa mana mai gida.
tabbas ga zama ba.
Menene?
Yunwa.
Ni ban ga mai mutunci a ciki ba.
Yunwa? To yaushe muka ci abincin?
Haba mai gida, ai an daɗe baka ganin irin tafiyar da muka yi?
Wannan ita tafiya da muka yi shine har za ta sa ki riƙa cin abinci kama a duro nake zuba? To bari in gaya miki. Kin ga ina zaman zama na fa ni ba za ki zo ki ɗauko min jangon ba. Ni rayuwa da nake abin ni yin ta nake a lissafe. Ya za a yi yanzu yanzu nan mu ci abinci daga cewa bari in kama ruwa in dawo kuma ki zo ki ce min kina wai yunwa kike ji.
Ni dai kawai mai gida ka nemo min abinci in ci.
Nemo abinci ki ci? Na rantse da Allah ba zan nemo abincin nan ba. Wallahi ba zan nemo abincin nan ba. Ni abin ni in na ci da safe, da safen ma bana ci da sassafe. Ba irin zaman ƙauye ba ne ba. Da kana da masallaci da asuba zaka dora cikin ka tuwo. Bari nake sai 11 ko 12 in ka ci to ba za ka ci ba sai bayan sallar isha. Haka ake abin ni. Ko ina haka ake a wadace ko ke duk ko baki a ƙasar nan yanzu baki kowa ta abinci yake ba ne ba. To kai ta samu abinci kana zuwa a cikin ka. Ke ba ki lissafi ne? Ki ci abincin ɗazun nan yanzu ki ce min in ƙara kawo miki? To ba zan kawo ba. Kin tsare da idanu na ce ba zan kawo abincin ba.
Ai mai gida yunwa ce ta dame ni. Amma tun da ba za ka kawo ba to ni na haƙura.
Kar ma ki haƙura mana. Kar ma ki haƙura. In kika ce ba za ki haƙura ba wallahi sai dai ki koma ƙauye. Sai dai ki koma ƙauye. Amma wannan zaman da ake abin ni, wannan zaman da ake abin ni in za ki koye shi ki koye shi. Tunda kin ga su ba noma suke ba. Sai dai ka zara aljihunka ka je ka saya. An ga miki irin zaman ƙauye ne za ka je ka duka ka noma ka tanada abincin da za ka ci shekara guda.
Ni dai na haƙura mai gida, mu tafi kawai.
In kin ce ba za ki haƙura ba wallahi gida za ki koma.
A'a, mu tafi.
Wallahi gida za ki koma.
Na haƙura, mu je.
Kuma bari in gaya miki. Ko mun ƙarasa inda za mu sauka.
Kin ga yanda ban yadda a zuba min abinci a dan wani faranti na ƙarya ba, na je na kawo a leda kika ci, to haka za a riƙa cin shi.
To.
Haka za a riƙa cin shi. Yau wannan mulmulan tuwon da yake gani ki ma gane tun daga yanzu da in gari yawa ya bi za a ci. Sai ƙarfe 4 bayan la'asar an yi la'asar sannan a ci biyu. Bayan sallar isha kuma a ci ɗaya.
To mai gida.
Nawa kenan? Ba biyar ba?
Biyar.
To haka za a yi wannan rayuwar.
To.
In kuma ba za ki iya ba ki koma ƙauye.
A'a mai gida zan iya mu tafi.
To ai ni abin da sa ki ga ina mita ni a duniya ba na son in ji ana cewa in riƙa zaro abubuwa.
Mai gida na daina mu tafi kawai.
Su ko da yaushe kuɗi kula ake da su, a san abin da ake. Kuma za ki muje muje muje.
Mai gida birni akwai kuɗi. Birni akwai motoci.
Ni kuma na ɗauko kaina kuma. Wallahi na ɗauko kaina.
Gidan da bai zam na mai lakani ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, dama ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na ne ɗai ba, gidan da yara ma ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kun duba, gidan da
To don ubanki mota ke zo gani ko me ke zo yi? Ni gidan nan ma da zan je ni dan sandan nan nake tunani wallahi, dan sandan nan nake tunani. Saboda ba aure ne da shi ba. Ke tsama! To kin ga
Daman dai na ɗan shigo ne kawai.
ɗakuna masu yawa kun duba, ɗaki ɗaya ne
Na shigo.
kin ga nan ne gidan.
cikinsa ba wai ba, gidan haya ba gidan fahari
Wallahi gidan ya canza.
To, Allah bai iko.
ne ba.
Hajjaji, ina wuni?
Lafiya kalau.
Kuna lafiya ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Hannun ka Hajiya ina wuni?
Yawwa sannu ka dai lafiya lau.
Yawwa sannu. Aminiya.
Na'am.
Wannan ba Ahmadu ba ne wanda ya zaman haya da a gidanki ba?
Ahmadu ku shine Malam Ahmadu.
Ni ne mana.
Haba.
Ai kama bata canza ba. Amadi Amadi, Amadi mai duniya.
Eh, Hajjaji, eh Hajjaju.
Amadi mai duniya.
Hajjaji ga wuta ga yaƙi.
Wayyo Allah na.
Hajjaji mai kama da maza.
Tau. Wayyo Allah kwarin ne babu.
Kai Hajjaju, Hajjaji,
Tau. Allah sarki.
Gidan nan a rufe take da.
Hajjaji in dai wajen nema ne to a saurara miki.
Eh akwai. A'a dama babu sama da ni.
Hajiya mai tulin gidaje, Hajiya mai jama'a.
Alƙur'an. Ihu. Nayi.
Ke kike da Hausawa, Hajiya ke kike da Yarbawa, ke kike da Inyamurai, Hajiya ke kike da farar hula, ke kike da 'yan sanda, Hajiya ke kike da mashaya.
Ni ce. Haka. Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Ni ce da 'yan siyasa duka Alƙur'an da sojoji da 'yan sanda ni ta kowa ce.
To, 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 to Hajiya tare da iyali na nake.
To ya akai. Allahu akbar sanni yarinya.
Sannu.
Duk daga ƙauyen kuke can?
Na je kawai ta ce dole saboda jin labarin ki ta ce sai ta zo ta ga Hajiya mai gidan haya.
Kun zo zumunci kenan. An zo zumunci kenan. Kai amma da ina da kai akwai zumunci.
Wallahi gaskiya kana da zumunci.
Eh.
Ah, eh to gaskiya.
Gaskiya ka yi ƙoƙari.
Ai an yi zaman arziki da shi.
Wallahi to zumuncin dai Hajiya kin san shi abu ba dai zumuncin na zo ba, alfarma na zo ne ma.
Alfarma?
Eh,
To gaskiya. Ina jin ka. Ai rayuwa haka take dama.
eh gaskiya ne.
Ya akai ya akai.
To Hajiya kin san ya dai irin zaman da aka yi a baya.
Eh.
An yi zama na mutunci kuma mu abin da aka yi mana mun gode wa Allah.
Ƙwarai.
To a garin nan in ma mun san wani waje ba ya kamar nan ba.
Daga garin naku?
Ah to Hajiya inda ka ji daɗi Hajiya
Nan ne gari.
Ai nan ne gari, nan ne gari.
ai nan ne gari. To sanin nan ɗin shi yasa ko a can mai ɗakin na ta matsa cewar gidan dai wannan hajiyar da kake ta bani labarin ta. To da Allah in dai mun je binni a yi ƙoƙari a je mu sauka a gidan.
Allah sarki.
To shine muka zo neman ɗakin haya.
Kuma gaskiya inda ka sani ya fi daɗin zama. Inda ka saba da shi.
Allah sarki. To kuma an inji Bature ya ce an yi latti.
Hmm?
Yi latti an makara.
Hajiya a taimaka.
A'a yarinya ba taimako ba ne. Ba dangin iya ba na ba zan ce in taimaka. Abu ne na neman kuɗi. Na cika gidan nan da 'yan haya gaba ɗaya. Babu guri babu komai. In ji Bature ya ce ba space. Eh ba guri.
Aminiyata, duk wanda ka fara zama da shi to shine abokin zama.
Na'am. To.
Yanzu ki taimaka dan Allah dan Annabi duk yanda za ki yi. Ki dan sama musu ɗakin da za su zauna a nan idan ma babu ɗaki a ciki. Wannan ɗakin na soro na zaure ki ba su shi mana.
Wallahi kuwa mu ko a nan ma zauna.
Haba Aminiyata.
To. Kin riƙe ni da jijiyar wuya, haka zan kallafe in a ƙasa, babu komai. Amma akwai 'yar matsala ɗaya ko kuma in ce wata doka ɗaya.
Yawwa. To,
Kai ga ne ba je ba ka ga canji a gidan nan.
Eh ina zuwa ma nake gaya mai ɗakin.
Yawwa, ba inda ban simince shi ba, ba irin da ba. Da duk turɓa ya ce a cikin gidan.
Eh
Tsakar gida na siminti ne gaba ɗaya. Na kashe kuɗi, na kashe dukiya a gyaran cikin gidan nan.
arziki ya zo.
Eh, na kori wa'ancan na yi sabon zubi.
To
To kai kuma Allah ya da kai yanzu da iyalinka ma.
eh
To ka gani ba zan ƙi karɓar ka ba, amma magana ɗaya na ƙara kuɗin haya.
to
Ba irin da ba ce.
Hajiya akwai kuɗi.
Da akwai kuɗi?
a gashi ma kin ji.
Yaya?
Akwai kuɗi Hajiya.
To ko akwai kuɗi ma ai ma ji kuma nawa aka ƙara ko?
Aminiya.
A'a, wannan kuma ai in dai da akwai kuɗi. In gani yadda kuke da shi tukunna sannan in muku bayani di abin da za a kun tabbatar ma akwai kuɗi.
Eh akwai kuɗi amma dai Hajiya.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, Gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba. Gidan da ba na gadar
15,000 na gani.
Wallahi ni na san nauyin da nake ji, yanda ke san mota ce ta buge ni.
mutuwa ba.
Da ƙyar na iya zaro kuɗin nan.
Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba.
Ai kin san su kuɗi suna da daraja, suna nauyi ne.
Kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca.
Ai shi.
Ai ko da kai wancan zaman kai ka san cewa duk ɗaki ɗaya naira 15,000 ake biya na. Kuma na ce maka na yi gyara a cikin gidana. Ko ina leleye yake da siminti, babu turɓaya ƙasa babu. Ga wutar lantarki an saka a gidan, wanda da ko wutar lantarki babu a gidan nan. Har ruwan famfo na saka a cikin gidan. Kuɗi fa na kashe na gyara gidan fa.
To yanzu dai Hajiya abin da za a yi, ai haƙuri mana. Kin san abubuwan.
Hajiya ki taimaka mana.
Babu zancen taimako. A ni taimaka, ni zuwa ne nace da masu siminti ku taimaka kuma siminti in zuba a gidana. Kuɗi na zuba na siya. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce. In kin roƙan mai amma.
A'a, Aminiya.
Dan sai kin roƙa ma zan yi ta.
Aminiya, ai ni kin sani ba roƙa ki nake abu ba. Shawara nake baki.
To.
Bawan Allah nan kun gi zama da shi. Kuma ina ganin kamar ba ku samu matsala da shi ba.
Ba ma a samu ba.
Yau wato yanzu kuma Allah ya mai arziki ya zo da matarsa, ai ya ci arzikin aure. Aminiyata.
To, alhamdulillah.
Yanzu abin da nake so da ke kina ji? Ki ɗan ɗaga mashi ƙafa.
A'a, ba daga kafa. Kawai dai abin da zan yi taimako shine ka ba da 20,000.
Hajiya a taimaka mana don
20,000.
A ki daina roƙo na hajiya, ni ma ban je na ce
girman Allah.
Ya
masu ƙasa ko masu siminti su taimaka min ba.
awe yanzu maimakon
Biyan kuɗi na yi.
Aminiyata.
25,000 yanzu in ba da 20,000?
Ai shine zan maka bayani cewa a yanzu duk wanda zai biya kuɗin ɗaki naira 25,000 ne duk mutum ɗaya.
25,000 Aminiyata.
Ɗaki ɗaya, ɗaki biyu 50,000. Kin gani amma ne mai kara na ce masa ya ba 20,000.
Aminiyata.
Na fa rage 5,000 a haka.
To shi kenan yanzu kin ga ki ɗaga mai ƙafa ta 5,000 ki riƙe wannan ɗin idan Allah ya baka kana nan a zo.
A'a. Bashi?
A'a.
A'a ba bashi ba ne da na a'a
Ɗan ɗaga ƙafa ne.
Kai, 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 kai.
Aminiya ta ɗan ɗaga ƙafa ne.
A'a, kai, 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 a'a.
akwai
A'a, kai, haba.
aiki gobe gobe nan da na fara.
Kin gane? Tunda dai yana namiji kamar wannan in ya zo in bai nemi sana'a ba me zai yi ga mata?
Ni da kaina ma zan kawo. To
Kai.
kuma wannan su kansu wannan kuɗin wallahi Hajiya ita ta zaro kuɗin nan ta fito da su.
Ya yi auren.
Na rantse da Allah duk garin nan na rantse da Allah ba zan taɓa yadda ba wallahi tallahi. Ba zan yadda ba a 15,000 ka zauna da yanzu ka zauna wallahi ba zan yadda. Wallahi naira ɗaya ba ɗaga min ƙafa ba. Ni zan dinga ɗaga mutum ƙafa?
Aminiya.
Ni ce shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka gaba ɗaya ko?
Aminiya ta. Aminiya ta tsaya dan Allah.
A ga shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka duk wanda ya zo da Allah da su ɗaga min ƙafa to na ɗaga ƙafa.
Dan Allah ki, dan Allah ki tsaya. Dan Allah, dan Allah Aminiya ta ki tsaya.
To a shikenan mun gode Allah saka da alheri.
A
Dan Allah ki tsaya.
Ta ma ta yi kai ai wanda ya
na ma yau da hankali ne.
Dan Allah.
gaji arziki Hajiya kina ji ai ta daga mana kafar in an samu kuɗin nan Allah suya da za a baki.
Eh. To shikenan, to shi yawwa Aminiya ta ni haka nake son ki.
Eh za a bayar wallahi.
Yanzu da kika yi dariya ma sai dariya ta kama ni.
Hajiya an gode Allah saka da alkhairi.
Eh amma dai
Da sharaɗi sati 2 zuwa 3 ya bani 5,000 ɗina.
a zan baki a to
Zai baki, zai baki.
Ke ce shaida.
eh
Imana zai baki.
Ke ce shaida matarsa.
Eh.
to da Allah Hajiya a to da Allah ina
Za mu tafi.
Mu yanzu unguwa za mu je.
da wata buƙata.
To ina jin ka.
Ina da wata buƙata.
To,
Wallahi kuɗin nan su kenan na ɗauka na bayar. Kuma gashi a yunwace muka su.
dakata, kar ka ce kuma ta baka wani abu daga ciki fa.
Ban shi in miƙa mai yanzu kuɗin gaba ɗaya koma garinsu.
A'a da a.
Yo ya kamun wargi?
Yo na je na cewa su kenan.
Yanzu ku samu ku shiga ciki.
Eh
Mu za mu je unguwa ne.
Ku jira mu zan fita unguwa. Idan na zo zan cire kayan da ke cikin ɗakin da zan baku. Tunda na zuba kaya sai ku shiga ciki.
To shikenan.
A lura a tsafta ke kuma.
To yanzu
Ladabi da biyayya a wajena.
To
Idan baya nan kamar ni ce mijin.
na
Za ki min ladabi da biyayya. Yawwa. A magana gaskiya ce.
Aminiya ta, Aminiya ta.
Mu je.
To.
to yanzu
Ku shiga ku jira ni me kake so ka faɗa?
a'a wallahi a yunwace muke wallahi.
Januna januna diliko dilikera.
Inna
Gidan da ba asiri ya rufe ba.
Nuna ja nuna ja nuna rangan.
Gidan da aka yi don yaro da
Allah ya kamu.
Ni mai gida ma sai ta bani mamaki yadda kake faɗa.
babba. Gida na mai zaman kai da na duba.
Kana da kirki, kaga dandanan sai ta sauko.
Wace ce mai kirkin wannan matar?
Gidan da ba na gadar mutuwa.
Hajiya yi.
Ke duk abin da muka yi ke kwakwalwarki a ina take? Ke baki da lura ne baki gane yadda abubuwa suke gudana? To bari in gaya miki wannan matar da kike gani yadda yake san tsohuwar hais haka take. Kin san dai tsohuwar hais wannan ya hau ta sauke wannan ta ɗau wannan sannan kar ki ɗauka daga nan zuwa ɗan wani tafiya zaki je cikin jin daɗin rai. Ranki duk in yayi dubu ranki sai ya ɓaci. Ba dai Allah ya kamu ba? Kawai dai Allah ya raba mu da ita lafiya.
To amin.
Kuma ba wai ta gaya miki cewa in ba na nan ki mata biyayya ba, ki san irin biyayyar da zaki.
To mai gida.
Ki san irin biyayyar da zaki.
To.
Dan irin wannan hajiyoyin na binni ni tsoron su nake. Tsoron su nake. Yawwa, tsoron su nake. Yanzu nan sai ka zo da yarinya ba komai ka zo da shi ba. Ita ma ba komai ta zo da shi ba yanzu sai ka ji kai kana nan solo biyo an ce za a yi umara da yarinya.
A ce za a yi umara, kai kana nan a zaune, ko ka an ce za mu Dubai siyo sarka, za mu Dubai siyo sarka.
Ai tare za mu tafi
Allah kaɗai san abin ni na gaya miki, wallahi na gaya miki, ki kula. Shiga.
Gidan da ba asiri ya rufe ba.
Ya dai canza gidan. Allah sa da kuɗin halaka ka gyara
Gidan da aka yi don yaro da babba.
gidan dai yayi kyau wallahi.
Gida na mai zaman kai da na duba.
Ko da wani kuɗi aka gyara gidan, Allah masani.
Gidan da ba na gadar mutuwa ba. Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba.
Nan gidan haya ne.
Gidan da
A duk duniyan nan gidan ka zo na zo, kin zo na zo. Gida ne na in an nemi a zaman lafiya a yi, idan kuma ba a nemi a zaman lafiya ba sai a yi rashin zaman lafiyar. So da kowa da halinta take bayyana. Haka gidan haya yake. Kowa ta iya allanta ya ta wanke abinta. Haka gidan haya yake, gidana ne ni na gina abina. Ina da iko akai. Wannan makociya ce Allah ya kawo ta a cikin gidan nan. Suka shigo. Ga ta nan ga ɗanta. Da mijinta yana waje yana magana da baƙi. Saboda haka a kiyaye.
Hajiya, wannan yaro ne ko dai babban mutum?
Ke, kar ki kuma tanka min da. Haka kawai?
Ana baki haƙuri.
Da zuwa kawai ki ga ɗana ki tanka min ɗaki ce wani wai.
Kada ma ki yi haƙurin, kar ki yi haƙurin.
Ke dai ba an baki haƙuri ba?
A to ai ban gane ba ne, na san irin cikin ta.
To yanzu gaban Hajiya za ku yi mutane ihu, ba za ku yi
Kai
Kai kalle mu.
mutane shiru ba.
mana shiru da Allah, rufe mana
Kai kalle
Kai kuma
bakin
muka gane ɗin nan akwai sa'akka?
asuwa da mahaifiyarka ake ba da kai ba.
To, ni yanzu dai ba sa in sa nake so a yi ba. Ba sa in sa nake so a yi, ban san cece ku ce. Ban san cece ku ce. Saboda haka komai i wuce. An fahimta ko? Mai ƙwari ku ƙwara tsatsaurar doka na kafa a cikin gidan nan. Kuma ɗaya bayan ɗaya za ku ci ta. Da wadda take da wadda bata shigo ba, dokoki ne domin ina da iko, gidana ne. Kowa ya sani. Duk wacce aka kawo ta, sai da aka gabatar da ita a gwajena. Akwai doka mai tsauri, in mace ta ga za ta iya zama ta zauna, in ta ga ba za ta iya zama ba sai ta yi hanyar waje, gashi nan ga fili ga mai doki. Yawwa. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Shagen yaro ƙarfi ko? Aka ci uwaka. Zan guna maka dabaru in na kawo mugun yaro irin ka. Why did you come ka zo ka kafa samu abu a kunne na? Na yi tsammanin har ya kamu.
Ni ba abin da na sa maka hagun daga ni da gaskiya, ni da gaskiya ya da mafarkin ka.
Mafarki ne? Mafarki ne?
Ya da mafarkin ka.
Mafarki ne? Eh, na mafarki ko? Wanda gudun bahun ubaka. Ina zo ne kawai ka zo ka firgita ni.
A
Kana hauka ne?
To me na maka? To me na maka?
yalla, a kai, inna lillahi wa inna ilaihi
Oh ya Allah, ya Allah.
Kana hauka ne?
raji'un. A dala dala, ina zo.
Are you crazy?
A kai dala haba.
Stop it, boy.
A me ma?
Ka san abin da ya mun?
Tun da ba abin da na mai sai duka na yake kai.
Ya yaro dan gani irin wannan haka.
Wannan mugun yaro ne.
Eh.
Ni ba abin da na ma.
Wannan yaron ya wata kulina ya zo ya fasa wa abin fashewa daba kulina na sun tsoro na faɗi.
Abin fashewa.
Eh?
Ni da wallahi ba abin da na maka, ni da ba abin da na maka.
Do Allah hankaka da Allah da Annabi, sabga ta manya kai ta manya. Harka ta yara ka bar yara su yi sabga su.
Okay.
Ya za ka zo ka matsa wannan dan kankanin yaro haka?
Okay, yanzu a taƙaice dai kai wannan yaro ne ko?
Eh mana.
Yaro ne ko?
Eh.
To bari mana fala, jima.
Ya haka.
Tunda abin ya zama na manya, bari nuna maka kai baka san abin da kake ba. Wannan yaron kana mai laifi ne. Ka irin ku ne ake barin yaro ya zama mai laifi nan gaba. Daga ƙarami ake fara kuma zama babba.
Yanzu wannan yaron yanzu a doka ta ƙasa ma ina ma hukunci yau kansa. Kai da zaka zo ka ce zaka hukunta yaro.
Kai.
Kuma wallahi sai na tura ma baban mu.
Babanka ko ya kai da Musa.
Allah wallahi sai na tura ma baban mu.
Kai ina zuwa.
Allah.
Wai ka
Da ka tura babanka?
Wallahi sai na tura ma baban mu.
Da ka tura babanka?
ina zuwa.
Eh, eh?
Me haka ne?
Da ka tura babanka ko?
Eh? Gashi kai abin da zaka da shi gani.
Abin da zan yi shi ke zan yi da shi? A ci banka yaro.
Ban guri na. Au.
Haka nake da buƙata, ina son in sha wahala dan ni dan daura mutum. Na san haka zai faru.
Eh.
Gaba ɗaya da kai da shi gaba ɗayan ku all under arrest.
A wani dalili?
Da farko ka daga hukuma hankali da uniform a jikina.
Na?
You abuse my uniform. Ka kada ni na yi muguwar faɗuwa na kifa. Na kusa fasa baki. Wallahi yau da kauce tun daga layin gidanku. Mun ni garin ta maka za mun kame kowa ya kauce. Kai ji mana. Ka san Allah da kai da wannan yaran caji office kai tsaye za mu je.
Ah, hankaka.
Straight.
Yanzu kai ba damar a gaya ma gaskiya akan wani to kai abin da zaka da shi.
An kyagya mu gaskiya. O da zan yi wo?
Gudu gudu.
Kai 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 zo nan zo nan.
Kaka, hankaka. Hankaka.